Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tarihin shahararrun jaruman Kannywood. A wannan rana mun zo muku da cikakken tarihin shahararriya kuma fitacciyar jaruman nan wacce take tashe a zamanin yanzu, wato Fatima Hussaini Abbas, wanda aka fi sani da Maryam Labarina. Sabila da irin rawan da ta taka a cikin shirin Labarina. Ku zo mu ji wace ce Fatima Hussaini Abbas, a wani gari aka haife ta, a ina ta taso, a ina ta yi karatu, sannan yaushe ta fara harkan fim, wani ƙalubale ta samu, tana da aure ko ba ta da shi. Ku biyo mu duk a cikin wannan shiri don jin cikakken tarihinta. Da farko, wace ce Maryam Labarina? Asalin sunanta dai shine Fatima Hussaini Abbas, wanda aka haifa ranar 3 ga watan Januwari a jihar Filatan, Najeriya, wanda ta taso a garin Abuja, daga baya ta koma Kaduna inda ta yi karatun firamarinta da sakandarinta a can. Bayan kammala sakandarinta ne kuma ta shiga Kaduna State Polytechnic, inda ta samu diploma a Science Laboratory Technology, wato SLT. Daga nan ne kuma labarinta ya sauya, inda ta fara tunanin shiga harkan fim. Tun kafin ta shahara, Fatima Hussaini Abbas ta ce acting ya kasance a cikin jinin jikinta tun tana ƙarama, sai dai bata shiga masana'antar Kannywood ba sanda ta gama SSCE, sannan ta tattauna da mahaifiyarta dangane da zamanta jaruma. Bayan nan mahaifiyarta ta bata goyon baya 100%. Daga baya ne ta rubuta script wanda ta ja hankalin producers. Wannan ya taimaka wajen shigarta Kannywood. Da farkon shiganta ta samu ƙalubale na cewa bata iya acting ɗin ba sosai, amma daga baya ta dage ta jajirce, inda hakan ya bata dama har ta samu gurbi a cikin shirin Labarina, wanda wannan daman da ta samu ne a cikin shirin Labarina ta taka muhimmiyar rawan gani. Bayan taka muhimmiyar rawan ganin da ta yi a cikin shirin Labarina, hakan ya sa sunanta ya ɗaukaka, ta shahara, kuma ta fito a idon duniya, duniya suka kalle ta, har ma aka fara kiranta da suna Maryam Labarina. Bayan yin acting ɗin da take yi, Maryam Labarina tana da sha'awar yin waƙa, har ta taɓa yin wani waƙa mai suna Jifa Jifa, wanda wannan waƙar ya jawo hankalin masoya da dama a kafafen sada zumunta, kuma ya ƙara mata ɗaukaka a idon duniya. Bayan fim ɗin Labarina, Fatima Hussaini Abbas ta fito a cikin fina-finai da dama, ta fito a cikin irin su Jamilun Jidda, Wata Shida, Ami Andami, sannan kuma ta karɓi award da dama, wanda a shekarar 2025 aka ba ta award ɗin Pandora. Bayan nan ta sake samun Arewa Stars Award duk a shekarar 2025. A shekarar 2024 ne Fatima Hussaini Abbas ta samu ƙalubale, inda ta fito ta yi wani magana a kafafen sada zumunta. Hakan ya jawo cece-kuce a kan kalamantan, wanda har ya jawo ta fito ta sake neman afuwa, sannan ta yi bayani wa mutane dalla-dalla yadda za su sake fahimtar abun. Dangane da rayuwar soyayya ko kuma aure, Fatima Hussaini Abbas ta ce har yanzu dai bata shirya ba, ta mai da hankalinta ne wurin gina rayuwanta, shi yasa ta riƙe acting ɗinta da kuma sauran kasuwancin da take yi. Fatima Hussaini Abbas ta gina rayuwanta ne ta hanyar samo masoya da dama, kama daga hanyar Facebook, Instagram, Twitter da kuma TikTok. Fatima Hussaini Abbas tana girmama al'umma, tana girmama masoya, tana girmama producers, kuma tana girmama duk wani wanda suke aiki tare. Dan ta yi collaboration da manya-manyan actors irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja da Yakubu Muhammad. Wannan ya sa kimarta ya sake tashi kuma ta sake shahara a idon duniya. A yanzu da yadda muke ciki, Fatima Hussaini Abbas ta shiga daga cikin jerin manya-manyan matan shahararrun jaruman Kannywood wanda ake ji da su a 2026, wanda kuma fuskanta in ya bayyana a screen kowa yake da burin gani. Daga ƙarshe, Fatima Hussaini Abbas tana fatan alkhairi ga dukkan masoyanta da kuma dukkan wani masoyin Kannywood da Najeriya gaba ɗaya. Idan akwai wanda kuke son jin tarihinsa ko tarihinta a cikin jaruman Kannywood, za ku iya rubuta mana a comment section. Ku biyo mu a cikin wannan shafi don jin cikakken tarihin wasu shahararrun jaruman daban-daban.